Alhamdulillah jama'a, halin da ƙasar Iraki take ciki a yanzu, kun san a cikin 'yan kwanakin nan babu ƙasar da Turawa da kuma munafukan Musulmai suka sata a gaba irin Iraki. Ba don komai ba, saboda so ake a yi amfani da gwamnatin Iraki a yaƙi wato mukawamai na Iraki, wanda musamman 'yan ƙasar suka fito suka ce ba su yadda ba. Sannan kuma hare-haren da aka kai musu ma suna gargaɗar gwamnatin cewa ta mai da martani. Idan ko bata mai da martani ba, to fa su idan aka wuce sati ɗaya za su ɗauki matakin da ba zai yi kowa daɗi ba. Wannan cece kuce da 'yan ƙasa da kuma gwamnatin ƙasa ya jawo cece kuce, har firaministan da wasu makarrabai a gwamnatin, har da ma shugaban ƙasar, suna neman su yi resign su bankar mulkin su. Wato Ali Alzaidi ya fito ya yi bayani, ya ce zai yi resign saboda shi yanzu haka yana cikin tsaka mai wuya. Abu na farko, ƙasar America da ƙasashen duniya, ƙasashen yamma da kuma munafukan ƙasashen Larabawa suna nan suna tilasta masa da cewa ya fito ya tabbatar da cewa mukawamai sun ajiye makamansu, ko kuma ko su ajiye makamansu, ko kuma su ko kuma ita gwamnati, ko kuma shi ɗin ya je ya yaƙe su, ya ƙwace makamai a wajen su, ko kuma ya yaƙe su. Ya inda kuma suka ɗan bambanta, wato ta inda suka ɗan yi rashin hankali, isu ƙasashen yamman gabaki ɗaya suna ɗaukan ƙasar Iraki kamar ƙasar Labanan ne. Sannan kuma ita ƙasar Labanan daban take da ƙasar Iraki. Ƙasar Labanan akwai aƙidu daban-daban, musamman akwai Kiristoci wanda ana ganin ma cewa suna da majority sosai, ba za su kusan zuwa ɗaya da Musulmai. Kuma sannan a cikin Musulman akwai 'yan Shi'a a Labanan, kuma sannan akwai Ahalus Sunna. Wataƙila ma da su da 'yan Shi'a da 'yan Ahalus Sunna 50-50 ne, kusan rabi da rabi ne. Idan aka raba ta uku gabaki ɗaya, ba su da Musulmai ba. Idan aka ɗauki ƙasar Labanan, Musulmai ba za su iya aiwatar abu lokaci ɗaya kai tsaye kai tsaye kamar yadda Iraki take ba. Ita kuma Iraki da kuke kallanta, Iraki ƙasa ce wadda ƙasa ce ta mi zan iya cewa majorityn Iraki gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne, yanda kasan Iran ne, sai dai ba za a rasa Ahalin Sunna da kuma sufaye a cikin Iraki ba. Amma majorityn gwamnatin ƙasar da kuma 'yan gwamnatin da kuma matasan gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne. Sannan kuma sun ɗauki muradin siyasa ne sun ɗaura kansu saboda dai su fita a masifar da ƙasashen waje suka sa su, ƙasashen duniya suka sa su. To a wannan karan ana so a tilasta wa gwamnatin ta yi karfa karfa kamar yadda ake so a yi na Labanan. To na Labanan ma ba a ci nasara ba, barantana wannan. A cikin mutum 10 idan ka ɗauka, mutum tara wannan duk 'yan Shi'a ne, mutum ɗaya ne zaka same shi sufi ko kuma ka same shi 'yan halin sunna. To a yanzu haka, saboda matsin lambar da gwamnatin Iraki take samu, saboda matsin lamba da suke samu a yankin Turai da kuma ƙasar American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, irin matsin lambar da suke samu, har suna ikirarin cewa za su yi resign. Idan kuma suka yi resign, ku tabbatar da cewa ƙasar Iraki za ta iya dawowa hannun 'yan gwagwarmaya. Idan kuma ta dawo hannun 'yan gwagwarmaya, to ku tabbatar da cewa ƙasar American da sauran ƙasashen nan masu goya wa ƙasar American baya ba za su bata ba. Za a koma yaƙin basasa ne, sai dai wannan yaƙin basasan yaƙin basasa ne wanda za a iya cewa gabaki ɗaya gwamnatin Irakin za ta zama ta 'yan Shi'a. Kuma ina so ku gane cewa gwamnatin Iraki ba kaman Yemen ba ne. Yemen a yanzu haka ita ma a kashi uku take. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a wanda su suka fi ƙarfi kuma su ne masu mugayen makamai, sannan akwai ɓangaren Ahalus Sunna, sannan kuma akwai dai bangarori ƙwaya uku masu akwai masu samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, musamman makotansu, amma wanda suka fi ƙarfin su ne 'yan Shi'a. To a yanzu ita Iraki ɗin da suka sata a gaba, lalle ilalla saboda ƙarfin da 'yan gwagwarmayar da suke samu da kuma ɗaurin gindi da suke yi da kuma ƙere-ƙeren makamin da suke zuwa su koyo a makociyarsu da kuma makamai da kuma canjin fasaha da ake samu, shine ake ganin cewa za ta iya zama barazana fiye da Labanan, za ta fi zama barazana fiye da Yemen, za ta fi zama kuma idan aka kai aka kawo ma za a iya cure ta tsakanin Iraki da Iran ɗin gabaki ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To a wannan abin nake so in gaya muku shine, idan yau aka ce gwamnatin Iraki ta yi resign gabaki ɗaya, shugabannin kowa ya resign saboda ba su da ƙarfin da za su yaƙi wannan muƙawaman, sannan 'yan ƙasar ma ba za su bari ba. To duk lokacin da aka ce kuma mukawamai sun karɓi ƙasar fa, to tamkar ta haɗe ne da ita da Iran. Sannan ku tabbatar da cewa fa akwai babbar masifa, akwai babbar bala'i. Shi yasa ga baki ɗaya yanzu hankalin duniya ya bar sauran ƙasashen gabaki ɗaya ya dawo Iraki. Wato ita ma Iraki fa za ta zama wani fage ne da kuma wani fili na 'yan gwagwarmaya da kuma fito na fito da azzaluman ƙasashe da kuma munafukan ƙasashe. To Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan masu shiriwa ne. Ubangiji Allah shirye. Wato mutanen Spain fa sun iya tsiya. Na rantse da Allah sun iya tsiya. Sun haɗa kan garin nan gabaki ɗaya, ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Ba taimako, ba abinci, ba ruwa. Kuma sannan gabaki ɗaya in ka duba cikin Spain, cikin garin nan gabaki ɗaya tituna ne, lunguna ne, ko ina 'yan gudun hijira nan ne sun cika, ba magana sauƙi.
'Yan gudun hijiran nan ne sun cika, sannan ba wani taimako da aka yi musu, sannan sai kyara. Sannan an sa doka, 'yan garin ko abinci kar a basu, ko buredi kar a basu, in sun je shago koransu ake yi. Suna nan yunwa da ishirwa tana neman kashe su. Amma kuna ganin hakan ya dace? Sama da 'yan gudun hijira 50,000 a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya suka balle suka shigo. Sannan ba dama daga garin ka hau mota ko a rage maka hanya, duk wani abin da ya zama na taimako ne babu shi. Su da kansu sun fara komawa. Wani matashi ya fito yana ihu, yana cewa a ƙoƙarin shigowa, ya ce ya ga 'yan uwansa da yawa wanda suka mutu, har da mace. Akwai ɗan uwansa sama da gawa huɗu ya gani a ƙoƙarin shigowa. Ya ce to ga mu nan mun shigo. Bayan mun shigo ɗin gashi ba abin da muka zo muka tarar, ba ma'amala, ba abinci, ba ruwa. Wani irin masifa ne wannan? Ana cewa in ka zo Europe, in ka shiga Europe ka tsira, za ka yi rayuwa mai kyau. Ba su da mutunci, ba su da mutunci. Yana faɗa, ya ce ga su nan za su koma, gashi nan za su koma, ba duka ba zagi, amma ba a ce musu ƙala ba, amma an tare musu komai, an hana musu komai. Wato idan kun iya ruwa ba ku iya laka ba. Hanyar dai da suka balle ɗin nan ita ake buɗe musu, suke ƙara komawa, suke ƙara komawa. Na rantse da Allah wannan mutanen sun iya. Wannan abin sai ya tuno min da ƙasar Yemen. Wato Yemen ne zaka shiga, kai da ka shiga sai dai ka ɓoye kanka. Idan ka fita aka ganka, wanda ya ganka shi ya ga kuɗi. Ba wani maganar wai ka haɗu da wani ya taimaka maka ya ajiye ka a gidansa har ka zama ɗan gari. A'a, sai dai ka zauna a ɓoye kawai. In baka yi sa'a ba, ana wannan suna sakin ka, wannan suna kama ka, ko su saida ka, ko kuma ka je ka yi ta musu bauta. To irin abin da aka yi musu, sai dai bambancin da Spain shine su Spain ba sa kamu, sannan ba sa kidnapping, amma kuma zaka koma ta inda ka fito. Kaga ba sauƙi kenan. Wato shi dan gudun hijira, kun san duk duniya dan gudun hijira yana buƙatar taimako, yana buƙatar a jinkar da shi. To abin sai ya zama ina kai din kyararka ake yi. Wallahi mutanen nan sun iya, sun ban mamaki sosai, kuma sannan nayi dariya kamar ciki na ya ciwo. Yanzu gashi nan maza da matan komawa suke yi. Ga ma'aikata sun zagaye jejin garin gabaki ɗaya, baka isa ka tsallaka wani garin ba, tana ka yi tunanin cewa za ka tsallaka Italy ko kuma ka tsallaka France ko kuma ka tsallaka Germany. Babu, da an yi genci kawai, iya garin kawai aka bari. Yanzu suna ta koma su da kansu. Dubu Wato jama'a, kun san me yake faruwa a Spain kuwa? Kai, mutanen nan sun san maganin mutanen nan. Wato aje mun kawo muku labarin yadda dubun dubatan jama'a suka shiga cikin Spain daga Morocco, majoratin su 'yan ƙasar Morocco ne, wanda aje na ce mutum 6,000 ne, ashe sama da mutum 50,000 ne suka shiga. 'Yan Morocco sama da 50,000 ne, sai dai akwai 'yan ƙasashe da ɗaya. Kun san me gwamnatin, kun san me aka yi musu? Babu duka, babu zagi. Ba a dake su ba, ba a zage su ba. Kawai an rabu da su ne, an tara su a guri ɗaya, babu ruwa ba abinci. Aka hana su abinci a 'yan kwanakin nan, aka hana su ruwa, sannan wayanda suka watsu cikin gari kuma 'yan gari ne suke koran su, har ma suna dukan su, suna cewa ku fita ku bar mana ƙasa. Wallahi jama'a, yanzu magana da ke yi muku, mujauratun suna nan suna dawowa baya. Ƙofar da suka balla suka fita ɗin nan ba a gyara ta ba, kuma ta balla ta ƙofar suke dawowa. Su da kansu suke cewa ba mu da inda yafi Maroko. Ashe Maroko tana da daɗi, a Morocco tana da daɗi. Yau gashi mun shiga Spain, ba a kula mu ba, ba a ba mu ruwa ba, ba a ba mu abinci ba, kuma asali ana karan mu, har ma ana dukan mu da 'yan gari. Sama da mutum 50,000 sun yawa. Inda mutum 100 ne, 200, wannan shine zaka ga ana jawo ka, ana baka gun bacci, ana dafa maka abinci, ana waye, ana waye, ana kula da kai. Su kansu hukumar masu agajin su kansu koma gefe suka yi suna kallon su. Inda aka tara su ɗin nan babu abin da aka yi musu. In kun ga takalman su da komai ba a yi musu ba. Kuma gashi 'yan cikin gari ana bin su, ana koran su, ana cewa ku koma ta inda kuka fito, ku koma ta inda kuka fito. Wato wannan abin akwai setup a ciki gaskiya. Bayan da za a ce sama da mutum 100,000 ko kuma 70,000 sun shiga ƙasa ba tare da sanin gwamnatin ƙasa ba. Maybe kun san akwai wasu kuɗaɗen da ake haɗa wa Morocco, ake haɗa sauran ƙasashen nan su Libya da ƙasashen da duk da kuka ga ana tsallaka ɗin nan, akwai kuɗaɗen da Europe suke haɗawa su ba wannan gwamnatin saboda mi? Saboda tsara bakin boda kar baki shigo musu. Amma duk da haka ɗaya biyu suna shiga. To ina tunanin cewa wannan, a tunanina ne fa, wannan kuɗaɗen ne suka yi musu kaɗan ko kuma aka hana su. Amma ba wai maganar wai mamaya bane, za su je su mame ya za su je su mame Spain, za su ma ba shi bane kawai. Akwai dai wani setup da suka yi, da gwamnatin ta yi niyyar yi, shine har ta umarci 'yan ƙasar. Dan wannan za a ce umarta ne. Babu yadda za a yi sama da mutum 50,000 a ce ba umartansu aka yi ba, a ce ku tafi. Nan take sama da mutum 50,000 suka shiga cikin ƙasa, kuma 'yan ƙasa, 'yan gari da komai da iyayensu a cikin gari, a ce kawai sai dai ka ga mace ta ɗauki yaro, namiji ya ɗauki, kowa kawai yana ƙoƙarin ficewa, kuma majoratin su duk da rufin asirinsu. Wani ana tambaye shi ana cewa me yasa, ya ce tun da ya je ko biredi ba a bashi ba. Ya ce wallahi a Morocco na aka bashi biredi ma zai iya zagin mutum saboda ya fi ƙarfinsa, amma a ce wai a nan su za a watsa musu biredi suna kokuwa, suna kokuwa abin da basu ta gani suka ce me biredi. Sannan a hakan ma ba a kula da su, sannan ga ma'aikatan duka bin suke duk da suka suna dukan su.
Sannan kuma ga 'yan garin su ma sun shiga sahun ma'aikatan, su ma duka suke yi. Kawai cewa ake su fita su bar garin. Yanzu ga baki ɗaya dawo da su, ba ma wai maganar dawo da su ake ba, su da kansu suke komawa. Banzan da Spain ta yi musu, banzan da ta yi musu kenan. Su sun yi tunanin yadda ake tarairayan mutane a wanda suka shiga haka za a tare su. Aka yi banza da su, kuma aka toshe hanyoyin garin, ba dama ka yi gaba, sai dai ka tsaya a cikin garin. Ba dama ka tafi wani gari daga wannan garin na bakin boda. An sa ma'aikata, sannan an tare ko ina, ba dama tafiya. Su kuma na cikin garin babu duka ba zagi, amma an hore su da yunwa, kuma ba wanda zai baka masauki, sannan abinci babu. Sannan yan garin ma duk inda suka yi koran suke yi. Yanzu su da kansu suna rututun dawowa Morocco, suna rututun dawowa Morocco yanzu haka. Sun ce ba mu'amala mai kyau, ba tarba, ba kaza, su Morocco ta fi musu ko ina, kaza kaza kaza. Kaga it means ba za a rasa wani stop ba kenan. To Allah ya sa mu dace. Abin yayi yawa, sama da mutum dubu.